بالله من الشيطان.
Laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dalalin mubin. Muna cikin wannan sura mai albarka, wato Suratul Ahqaf, aya ta 32, wadda za mu tashi a kai a wannan yammaci wadda ya zamanto 8 ga watan Ramadan, hijira 1446, wanda ya dace da 8 ga watan uku, miladiya 20 2025. Alhamdulillah, kan wannan gaba Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa man la yujib da'iyallahi, wanda bai ansa Allah Tabaraka wa ta'ala kiran da ya masa ba, falaysa bi mu'jizin, to kada ya manta bai kasance wanda zai gajiyar da ikon Allah bayan ƙasa ba, walaysa lahu min dunihi awliya, sannan kuma bayi da wasu wanda zai riƙa a matsayin majibinta lamari, ulaika fi dalalin, wannan su ne wanda suke kan bata mubinin mabayyani. Nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mai kira, yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake son bayinsa su zo su bi tafarki na aminci na samun tsira. Allah Tabaraka wa ta'ala, wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha ila siratin mustaqim. Allah shi yake kiran halitta su zo maza maza su shiga hanya wadda zai kai su ga aidin samun aminci, wadda ya zamanto wallahu yad'u ila daris salam, kuma wa yahdi man yasha ila siratin mustaqim, yana shiryar da wanda ya so wato zuwa ga tafarki madaidaiciya. To ayar da muka fito sai ya zamanto ayoyi biyu na baya suka gaya mana cewa su waɗannan jinnun nasibina da suka zo suka karɓi musulunci suka koma su ma suka zamanto suna kira. To ɗaya daga cikin hujjan da suke bayarwa na a zo a riƙe addinin musulunci shine yahdi ilal haqqi wa ila tariqin mustaqim, yana tafiyar da halitta ne akan hanya madaidaiciya, hanya wadda ta kasance ita ce hanyar daidai a cikin kowane janibi. Zamu ga Qur'ani yana ce mana inna hazal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam, wannan alqur'ani yana shiryarwa ne zuwa ga abin da yafi kasancewa daidai a cikin dukkanin lamari gaba ɗaya. Da wanda bai ansa Allah Tabaraka wa ta'ala ba, to kada yayi tsammanin zai gajiyar da Allah Tabaraka wa ta'ala, wa laysa lahu min dunihi awliya. Yadda ya rabu da Allah ya ce ba tare da Allah, izan ba zai samu wani wanda zai jibinci lamarinsa ba, wato a cikin rayuwar duniya haka har ya koma zuwa ga lahira, ulaika fi dalalin mubin. Kafin wannan aya mun ga ayar da aka fito, ya qaumana ajibu da'iyallahi wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yajirkum min azabin alim. Wannan ayar da muka fito sai muga ta ƙunshi manyan abubuwa guda uku. Ayar ta ƙunshi cewa ya Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa a ƙarƙashin wannan aya, ajibu da'iyallahi, ko an sa mai kira, wato man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Duk wanda zai kira, babu wanda zai kira mai kyau, mai alfalu, mai samun natija kamar wanda ya tara abubuwa guda uku. Wato yayi kira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, bayan ya kira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya zamanto wa ahsanu qawlan man da'a ila Allah, sannan wa amila salihan, sannan ya aikata aiki na nagarta wanda ya zamanto bai saba wa shari'a ba, wa amila salihan, sannan wa qala innani minal muslimin, sannan ya ce kuma ina cikin mutane da suka mika wuya, wato 100% akan wannan umarni na Allah Tabaraka wa ta'ala. To a cikin ayar da muka fito sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce to ku kuma ku amsa wa mai kira, ajibu da'iyallahi, ku kira, ku amsa wanda yake kira zuwa ga Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka samu a baya suratul Anfali, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana, ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum, ku amsa wa manzon Allah, ku amsa wa Allah, ku amsa manzon Allah idan ya kira ku. Wannan ya zamanto amsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ansa umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala wajibi ne akan halitta. Wata rana Sa'adu ibn Abil Mu'alla ya zamanto yana sallah, sai manzon Allah ya kira shi, a sai an yi muwafaka daidai lokacin kuma sallah yake yi, sai ya shiru ya san da ya idar da sallah. Manzon Allah ya ce masa, Sa'adu, na kira ka sai na ji baka ansa ba. Ya ce, ya Rasulullahi, sallah nake yi. Yace ni zan kira ka kace min kace kana sallah. Manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, ni zan kira ka kace min kana sallah. Yake da ya ce astaghfir li ya Rasulullah, a nema mini afwa ya Rasulullah. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda sallah fa da wa ake ganawa? Almusalli yunaji rabbahu, musulmi yana ganawa da ubangijinsa ne a sallah. Amma ko da mutum yana sallah manzon Allah ya kira shi, amsawa zai yi. Kuma da za a kai kira shi a aike shi, duk inda aka aike shi ba kabli ba badi.
Ba zai yi kabli ba saboda bai rage ba, ba zai yi ba'adi ba saboda bai ƙara ba. Aikin manzon Allah ne, kuma dama a cikin wannan aikin ake. To wannan sai ya zamanto kiran Allah Tabaraka wa ta'ala shine amsawa Allah, amsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kira kuma sai ya zamanto hawa biyu. Akwai udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Wannan shi yake ɗauke da adabu suluki, yadda ake tafiya, wato a gaya mutane yadda za su tafi akan wannan tafarkin, a nuna musu yadda za su haɗu a ciki saboda su samu mafita. Akwai kuma an wuce wannan matsayi na udu ila sabili rabbika, sai a je wadu ila rabbika, ka kira zuwa ga Ubangijinka. Wato an gama maganar sabilu, yanzu kuma za a koma wadu ila rabbik, wato ka kira zuwa ga Ubangijinka. Wannan shine babi na ma'arifa, babi na usuli, wato mutum ya zamanto ya yi riko da Allah Tabaraka wa ta'ala, ya zamanto zalika bi anna Allah huwal haqqu wa anna ma tad'una min duni huwal batil. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a amsa wa mai kira zuwa ga Allah, wa aminu bihi, wato kuma ai ba da gaskiya da shi. Wato in wannan abu biyu suka samu, an ansa kiransa kuma an yi imani da shi, to yaghfir lakum min zunubikum, sai Allah ya gafarta muku zunubanku, wa yajirkum, kuma ya tseratar da ku min azabin alimin, daga azaba wacce ta zamanto mai radadi ƙwarai da gaske. Cewa a gafarta muku zunubanku, gafaran zunubai, shi dan adam in dai ba ma'asumi ba ne wanda ya zamanto mala'ika ko annabin Allah, to da'iman ba za ka rasa wani abu na kuskure tare da shi ba. To shi yasa ya zamanto shi istighfari, at-taibu minaz zambi kamar la zambala, wanda yake istighfari yake dawowa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kaman fa wanda ba yi da laifi ne a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ya zamanto a hadisin Sayyidina Abubakar yake cewa, ma asarra man istaghfara walau ada fil yawmi 70 marra. Wanda ya zamanto yayi laifi ya tuba, ya sake yi ya tuba, inda zai yi sau 70 yana tuba, to ba za a kama shi akan musirrun alal kaba'ir ba. Shi a yi sabo a tuba sake fadawa rashin ƙarfi ne na imani. Imani kuma ƙarfinsa kaman girman yaro ne. A san yaro hatta zama sai an koya masa. In an gama wannan zangon aje na gaba, wata rana ana bi ana bi, idan aka wuce zangon gaba da wata rana sai gan shi yana yawo a layi a kwararo, wato an kai ya kai ƙarfinsa ta yadda zai iya tsayuwa da kafafunsa. To wannan haka imani yake. Shi yasa idan mutum ya tsaya da istighfari, ya tsaya da amalus salihi, ya tsaya da koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya karfafi imanin nashi. Wani mutum bawan Allah sai ya hadu da jarrabawa. Jarrabawan nan sai ya fitinu da wata mata. Matar ko matar limamin garin ne. Matar limamin gari. Sai abun ya zamanto fitina. Sai ya mata magana, irin magana jefaffiyar magana, yasasshiyar magana na fasikanci. Shikenan sai ta ce masa ba komai, ai wannan mai sauƙi ne. To me za a yi, wani hadiya za a bayar? Ta ce a mai sauƙi ne, ni kawai abin da za ka yi, ina son ka zo ka bi mijina sallah kwana 40. Wato daga ko ikama kada ya tsallake ka. Saboda haka to tunda ya tsaya ga bukatarsa, sai ya tsaya kamar ana yi, sai ya zama to kafin ladani ma ya shigo masallaci ya fara hidimar kiran sallah, shi yana nan. Eh, ya gama shiri. Saboda haka yana kiyayewa azahar, la'asar, magariba, isha'i, asubahi, azahar, la'asar, magariba, isha'i, asubahi. Ana tafiya sanda ya kwana 40 jam'i ikama ma bai tsere shi ba, saboda wannan hadafi. Shikenan da aka yi kwana 40, an haura kwana 40 ma shi bai bari ba, saboda zuciyar ta samu seti. Shikenan daga baya sai matar ta aika ta neme shi, ta ce wani ga alƙawarin da muka yi, kuma na ga kwana 40 ya wuce, ban ji mai wani magana muka yi kuwa. Ta kaman ta subhanallah, subhanallah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kaga ya gyaru. Inna salata tanha anil fashai wal munkar wala zikrullahi akbar. Wato shi bawan Allah, idan Allah ya karɓi ibadarsa, ya karɓi aidiyar sallolinsa, sai ya zamanto ga Dauda na kazantan wato sabon Allah, sai ya zamanto ya nisanta daga gare shi. Shi yasa ake riko da dariƙun sufaye, saboda ya zamanto wannan istighfari yana daga cikin sinadaran da kullum ake karantawa. Shehu Tijjani Abul Abbas lokacin da ya haɗu da Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallam, kaduwansu na farko hijira 1196, lokacin shekaran Shehu Tijjani 46 a duniya, da suka sadu, abin da ya fara bashi shine istighfari 100, salatin annabi 100, wato shine lazimi.
Wannan akan wannan abu biyu aka dinga tafiya, sanda aka cika shekara 4 bayan wannan ya zamanto suka haɗu shi hijira 1200 daidai, nan Shehu Tijjani akan shekara 50 aka cika da la ilaha illallah kafa 100. To saboda haka ake son a yi riko da waɗannan wato tafiya da ɗariƙun sufaye saboda a samu alkhairai masu yawan gaske. Wata rana an tambayi wani malami, wani ya zo ya koka masa me yana da matsala na ƙarancin wadata, me zai riƙa? Ya ce ka je ka yi istighfari. Wani ya zo ya ce masa yana da matsala na haihuwa, bai haihu ba, sai kai ma ka je ka yi istighfari. Wasu sun zo sun yi kukan cewa a'a, muna da matsalan kamfan ruwa, wato fari ya dame mu, ya ce kuma ku je ku yi istighfari. Wani a'a, duk wanda ya ce a je a yi istighfari. Sai aka tambaye shi, aka maka Allah, an tambaye ka magunguna cututtuka da dama, amma ka ba da magani guda ɗaya. Ya ce ai ba ni na bayar ba, haka Allah ya gaya mana, wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara. Idan ne kuka riƙi istighfari, Allah zai saukar muku da ruwa mamako wanda zai zamanto mai yawan gaske, wanda zai ishe ku. Wa yumdidkum bi amwalin, Allah zai dada ku a cikin abin da ya shafi dukiya, dukiya ta yawaita. Wa yumdidkum bi amwalin wa banina, Allah zai ba ku yaya. Shikenan, kaga duk abun ya fito a cikin aya ɗaya har zuwa ƙarshe. To saboda haka ake son riko da istighfari, yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min azabin alim, ya kuma tseratar da ku daga abin da ya zamanto azaba mai radadi. Daga nan kuma sai aka zo kan wa man la yujib da'i Allah, wanda bai amsa wa Allah Tabaraka wa ta'ala ba fa, to kada kai tsammanin falaysa bi mujizin fil ardi, ba zai gajiyar da Allah ba. Shi Allah halitta ba sa iya gajiyar da Allah Tabaraka wa ta'ala, amma mutum shi ajizi, in abu ya bibi abu ya ki kyau, ya ki daidaituwa, yana iya sake ce to yanzu kan sayar da Allah yayi. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala shi ba a gajiyar da shi a cikin lamarin halittarsa tabaraka wa ta'ala. Kuma walaysa lahu min dunihi awliya, duk wanda bai ansa wa Allah ba, bai ansa manzon Allah ba, to bai da wani majibinci, wasu masoya wanda za su taimake shi, wato su kange shi daga fadawa cikin azaba. Ulaika fi dalalin mubin, waɗannan su ne wanda suka tabbata wato fi dalalin, a cikin bata, mubin, wato wanda ya zamanto a bayyane yake. Akan wannan ya zamanto shi wato da'iyar lahi a nan manzon Allah ake nufi sallallahu alaihi wasallam. Sannan a ba da gaskiya da shi, a yi istighfari, wannan shi ne ake buƙata. Wato an dawwama kan haka sai ya zamanto in yantahu yukfar lahum ma qad salaf, in dai kun kame, kuka kame daga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hane ku, sai Allah ya yafe muku a cikin abubuwan da suka kasance wato suka gabata. Sai ya zamanto mumini wato Allah ya bibiye shi da alkhairai masu yawa, har ma a biya masa wato daga cikin taskan Allah Tabaraka wa ta'ala wasu abubuwa da ya aikata, wanda zai zamanto duk inda sabo a wurin bayan Allah, shi sabo a lahira kaman bashi ne. Shi bashi ai idan kana da masoya ko ƴan uwa wanda suke da wadata kuma ana bin ka bashi, ba wani abu ba ne, sai su biya maka. Bayan sun biya maka shikenan magana ya wuce ba. To a lahira sabon Allah kaman bashi ne, amma kafirci shi yi wa ƙasa cin amanan ƙasa ne. Yadda ka san mutum ne ya sa hannu a yi juyin mulki da shi, an je yin juyin mulki sai abun ya lalace, ba a yi nasara ba. In mutum ya dawo aka zo ana kama waɗanda suke da hannu a cikin wannan, in an kama mutum akan hidimar juyin mulki, babu maganan beli, babu maganan cewa ga ai in ya biya tara maganan ya wuce. Da beli da tara duk bai taso ba, sai dai a bi shi da fidawo. Maganansa ya wuce muddin ya shiga. To duk wanda ya kasance ya shiga hidimar yi wa Allah kafirci da ya masa tarayya wurin bauta, to shi wanda ya fi fito na fito da Allah ne. Saboda haka shi in ya je lahira aikinsa ma ba a gudawa, wala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Wannan saboda haka ya zamanto ake son a kiyaye a cikin abin da ya shafi umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan kuma a riƙe shi shine majibinci wanda ke yi wa halitta ta duk abin da kake nema. To Allah Tabaraka wa ta'ala yana da shi, kuma yana da shi da yawa wanda ya zamanto don ya bayar abun ba karewa zai yi ba. Wa in min shay'in illa indana khaza'inu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Babu wani abu face taskan sa wurin Allah yake, baya bayarwa sai da gwargwado sananne a wurinsa tabaraka wa ta'ala. Domin shi dan adam ko jamala din aka bashi, abin da rai ke so mutum aka bashi ya kai ya wuce wani munzilin, sai ya zamanto ya cutar da shi.
Sai ya zamanto ya cutar da shi. Saboda haka masana yadda jikin ɗan adam yake suka ce inda mutum zai rayu ya ci nama, ya sha zuma, ya sha nono, waɗannan ukun kaɗai zai dinga ci, to sai ya mutu kafin mai cin masara da dawa. Me ya kashe shi? Daɗi. Ko? Saboda me? Saboda abun nan in nama yayi yawa a cikin hidimarsa da yawa da kitse, fat, wato aidin za a samu kitse yayi yawa a cikin jikinsa. In kitsen nan suka yawa sai su toshe kafofin da ke harba jini, sai zamanto yadda ka san kana da mota sai dotti ya shiga cikin nozzle, shikenan sai ga motar tana jakin kamar tana atishawa haka. To haka sai mutum ya fara shiga wani irin hali, in ba a masa ɗauki ba sai ya mutu. Me ya kashe shi? Daɗi ya kashe shi. To wannan sai zamanto shi da daɗi da wahala gaba ɗaya tajallin Allah ne tabaraka wa ta'ala, kuma babu wanda ba a buƙatarsa. Shi wahalan ma wato kamar rani ne da damuna, in an shekara ana rani halaka za a yi, in kuma an shekara ana damuna kadai halaka za a yi. To sai Allah ya sirka wa halitta, a yi wani lokaci rani, wani lokacin kaka, bazara, da gashi nan a cikin dai ainihin yanayi na shekara wadda dukansu kuma ana buƙatansu. Na'am.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى.
Na'am.
بلى إنه على كل شيء قدير.
Na'am. Awalam yarau anna Allaha allazi khalaqa as-samawati wal arda wa lam ya'ya bi khalqihinna wa lam ya'ya bi khalqihinna biqadirin ala an yuhyiya al-mauta bala innahu ala kulli shay'in qadir. Allah Tabaraka wa ta'ala ce awalam yarau, wai shin ba su gani ba ne yadda lamarin Allah yake? Wato wannan ana nufin cewa ba su ga yadda lamari waɗanda suke musun tashin kiyama, wanda suke cewa ai ba za a tashi ba, wa ma yuhlikuna illa dahar, ba ma wani abin da ke faruwa sai jujjuyawa ne na zamani, dahariyun kenan. Wannan su ake kiran su naturalist, wanda suka ce yanayi ne kawai ke caccanjawa, kawai dan adam ya koma wani yanayi, ba wai maganan wai za a yi tashin kiyama ba, a tashin kiyama wani hira ne kawai. Su ba su yadda da wannan ba. Allah ya ce shin ba su duba ba cewa annallaha allazi khalaqa samawati wal arda, Allah da ya halicci sammai da kasai, ya zamanto walam ya'ya bi khalqihinna, kuma bai haɗu da gajiya ko gajiyarwa a wurin halittansu ba, tabaraka wa ta'ala. Cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci halitta a cikin kwana shida, a irin itikadin Yahudu, wai sai ya huta ranar Asabar bai aiki ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ai babu maganan gajiya, wa ma masana min lugu, ai gajiya ba bai haɗu da halaran Allah Tabaraka wa ta'ala. Ai shi halaran Allah, shi a gajiya sifa ne na ɗan adam, sifa ne na halitta, shine sai ya zamanto komai zai iya gajiyar da shi. Amma shi Allah Tabaraka wa ta'ala shi zatinsa baya karɓan wani abu wanda ya zamanto na ajizanci. Saboda haka ya zamanto al'ajizu, gajiyawa, muhalun anhu, ya koru daga Allah Tabaraka wa ta'ala, ba abin da ke gajiyar da shi tabaraka wa ta'ala. Saboda haka bai gajiya ba, biqadirin ala an yuhyiyal mauta, shi mai iko ne na ya raya wato abin da ya kasance matattu. Yadda kaga wato shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana isbatil qudra, wato tabbata na ikonsa, wato da abun mamaki kuma da yafi wannan mamaki shine ayi halittan wato daga adamu ilal wujud, a fidda babu a mai da shi akwai. Dan adam duk wani abun da zai yi sai ya je ya ɗauki wani dan kayan aiki ya hada da wani ya ba da wani sakamako, amma shi Allah babu yake fitarwa, babu yake ɗauka, sai ya zamanto ya mai da shi akwai. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana halittar dan adam, Allah ta'ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Wai shin zamani bai zo wa dan adam ba ne lokacin da bai kasance wani abun ambato ba? Adamu ma akwai lokacin da babu shi, ballantana ayan Adamu. Amma a cikin ikon Allah Tabaraka wa ta'ala sai Allah ya halicci Adamu din da kun fayakunu, shikenan aka halicce shi ba uwa ba uba. Da aka tashi za a halicci matarsa, ita kuma sai aka bata ɓangare ɗaya, ya zamanto ga uban wanda shine Adam ta wurin sa aka fitar, ba gefen mahaifiya, a cikin haƙarƙarinsa na hagu aka cire sai aka halitta masa matarsa, ita ce Hawwa. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala, sai maza Allah sallallahu alaihi wasallam Hadisi yake ce mana, wa kulikal mar'atu min dil'in ujin, iza arada an taqammaha taksaraha wa in taturka tamatta biha ala ujiha. Mace sai aka halicce ta da tankwararren haƙarƙari na gefen hagu. In ka ce za ka miƙar da ita, sai ka karya ta, saboda karyawan kuma shine a yi saki. Yadda ka san lauje, ka san lauje shi ga shi ga yadda yake ne. In ka ce waɗanda suka yi ba su iya ba, ya za a yi abu wani abu a tankware haka, ai gara a miƙar da shi. To in ka miƙar da shi ba zai maka aikin da ya kamata ya maka ba. To su a tankwaren su suke aikin da ya dace. Saboda haka sai a tafi da su inda aka suka yi mai kyau a yaba, inda kuma suka yi abun nasu a musu afuwa, shikenan sai a ci gaba da tafiya. To wannan haka ake so. Saboda haka sai Allah ya zamanto ya halicci ta kuma Hawwa a yadda take daga Adamu, ba ma ba ta da gefen mahaifiya. Sannan da aka tashi Annabi Isa kuma sai aka masa mahaifiya ba mahaifi. Kaga wani abun mamaki. Ai sai aka halice shi gefen mahaifiyar kaɗai yake da shi. Yasa ko sunansa sai dai a ce Isa ibn Maryam, Isa ɗan Maryamu, wanda ya zamanto in za a kira mutum ud'uhum li abaihim huwa aqsadu indallah. In za ka kira mutum ka kira shi ka haɗa mar da sunan mahaifinsa, shine abin da yafi dacewa in ji Allah a cikin suratul Ahzabi. Amma Annabi Isa sai dai a ce Isa ibn Maryama, shi Isa ɗan Maryamu, saboda gefen mahaifiya yake da shi, bai da gefen mahaifi. Sai mu kuma sai zamanto aka samu wato matsayi na huɗu, zaka ga ga gefen mahaifi ga gefen mahaifiya. Wannan duk dan Allah ya nuna maka cewa ta duk inda aka juya ba abun da yake gagaran Allah Tabaraka wa ta'ala. Walam ya'ya bil khalqihinna, bai gajiya ta wurin halitta ba, wato ta wurin halittansu mai iko ne an yuhyil mauta, ya rayar da waɗanda suka zamanto suka mutu. Wato haka ne, an ce a zamanin an samu wani yana kokonton cewa wasu suna kokonton Annabi Isa akan cewa wai a zamanin da yake tayar da matattu, ai yana tayar da sababbin kaburbura ne wanda ba su daɗe ba. To wanda ya mutu da na bara da na bana da na yau da na jiya da na shekaran jiya, ai duk sunansu ɗaya. Saboda haka ai sun dai zama matattun. Saboda haka sai suka ce wai yana ainihin raya matattu ne wanda suka zamanto sabin mutuwa. Ya ce to su je su nemo masa kabarin da ya fi kowane kabari tsufa a garin. Sai aka je aka samo masa a lokacin kabarin Samu ɗan Annabi Nuhu. Da aka je aka tambaya shekaransa nawa da mutuwa, sai aka ce shekara 4000. Kaga ai shi kan tsohon kabari ne ko? Shikenan Annabi Isa ya zo ya yi nafila, ya ce ya mayyitu qum bi izni rabbika, ya mamaci tashi da izinin Ubangijinka. Sai ga Samu ya tashi yana karkada ƙura a kansa, yana duban hagu da dama, ya ce ya lokaci yayi ne, kiyama ce? Aka ba maganan kiyama ba ce. Sai ya gan shi ya yi furfura. Sai Annabi Isa ya ce masa ina ka samu furfura? Ai zamanin mahaifinka ba a furfura a duniya, kai me yasa kai furfura? Ya ce ai da aka ce in tashi sai na ɗauka kiyama ne. To dama kiyama kuma ba babba ba ma, yaro yau mai tsalul wildana shi ba, ranan da yara ma suna furfura ballantana manya, saboda ainihin tsorace-tsoracen da ke cikin wannan rana din. To wannan abin da ke faruwa kenan. Shi Allah bai gajiya ba ta wurin ya tayar da halitta. Innahu wato bala haka yake, wato jawabi ne na nafai, ai qadirun ala ihya'il mauta, shi mai iko ne akan raya dukkanin matattu. Innahu ala kulli shay'in qadir, shi mai iko ne ala kulli shay'in akan komai, wato ikonsa mutlaka ne ba muƙayyada ba. Shi dan adam ana bashi iko amma muƙayyadi. Yanzu an ce maka ai wannan gwamna ne, sai a ce gwamnan wace jiha, domin a gane. Yau ba zai zamanto gwamnan kowace jiha a Najeriya ba. Idan an ce sarki ne, sai a ce sarkin wani gari, sarkin wani masarauta, dole sai an ayyana, sai an ce kaza ne. To amma shi Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya zamanto mulku da malakutu, duniya da lahira, duk constituencies ɗinsa ne, ya zamanto duk nashi ne. Ba za a ce wai nan yana da wani abun nan a kai ba, nan kuma a'a bai da wani ƙarfi ko wani fawa akan wannan wurin ba. Wannan sai zamanto shi ikonsa wato mutlaki ne ala kulli shay'in, kullul kulliya, akan komai. Kadirun mai iko ne, wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Allah mai iko ne akan dukkanin halittarsa, akan dukkanin lamarinsa tabaraka wa ta'ala. Saboda haka ya tabbatar da wannan abu a cikin ainihin halittarsa, kuma haka wannan tsarin yake tafiya. Duk abin da kaga Allah Tabaraka wa ta'ala bai ya ɗan yi imhali, bi ma'ana ya ɗan yi ba da lokaci ko tazara ba a yi wani abu ba, Ana abubuwa marasa kyau, ba abin da ya canja, to wannan istidraji ne. Istidraji kuma yadda yake kaman talala mai kaman sake ne. Talala mai kaman sake zaka ga wato ragon layya yafi dabbobi, duk dabbobi yafi su gata. Duk abin da aka samu in an kawo harawa ko konon wake ko dusa ko menene, ta ce a bashi, sai a bashi. In ya saura a bawa yan sauran waɗanda suke dan sa ido su ga su ma su dan taba mata ya sara. Shikenan shi kawai shi yana ga shi dan gata ne, eh zai ba komai, kawai shi duk abin da aka kawo da shi ake farawa. Bai san ba wai ana son sa ba ne, abin da ake masa ba soyayya ba ne, soya shi za a yi. Saboda haka daga an taso idi aka ce yara su fito da shi waje, subhanallah, to jalala ta sauka. To wannan sai ya zamanto shi waɗanda suka aka yi ta musu ainihin ‘ya'yan mowa da ‘ya'yan bora cewa suna gani ba a ba su ba, a sai Allah ya mana. Rashin basun a sai shi ne ba su. Shi yasa shi Ibrahim radiyallahu anhu a cikin wata addu'ansa Kanzul Auliya fi tawassul bi a'zamil asma'i yake cewa Allahumma in adaitana faj'alil ada'a ata'an wa in mana'atana faj'alil man'a ata'an ya mudi ya mani. Allah idan muka roƙe ka ka ba mu, Allah sa bayarwan ya zama baiwa. Idan muka roƙa baka ba mu ba, Allah sa hanawan ma ya zama baiwa. Ya wanda yake shine mudi mai bayarwa, shine mai mani mai hanawa. Wani lokaci in ka nema baka samu ba, rashin bakan shine alkhairi, amma kai baka gane ba. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Saboda shi dan adam da'iman yakan yi idtila'in juz'iyat ne, yana ganin wasu yankin abubuwa ne. Alimta shay'an wa ghabat anka ashiya'u, kaga wani abu ka ga ɗaya guda tara su bace maka baka gansu ba. To idan Allah tabaraka wa ta'ala wanda shi kuma shine yake da ihada akan sanin komai, to in bai bakan ba ma sai ka yadda cewa rashin bayarwan ya yake baiwa ne. Wato wannan wato yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a cikin mu'amala, saboda mutum ba zai dinga gunaguni ya dinga cewa shi yana ga kamar maya ne ko ijabansa ma ta tsaya ne, ya buga, ya karanta, ya yi riyala, ya yi halwa, ya yi nafila, ya yi menene, amma shi bai ji wani bayani ba fa har yanzu. To gaggawa ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah yana amsa wa ɗayan ku da sharadin malam ya ta'ajjal, muddin bai gaggawa ba. An ce annabi Zakariya baya haihuwa, bai samu haihuwa ba, ya roki Allah ya ce rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin. Allah kada ka bar ni ni kadai ya zamanto ba haihuwa, Allah ka mini ɗauki, ka min gudunmawa. Yana annabin Allah, an ce san da ya shekara 40 bayan wannan addu'an Allah ya ce masa ya Zakariya'u inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya. Muna maka bishara da cewa zaka samu da sunansa Yahya. Shekara 40. Don annabi Allah ya yi addu'a shekara 40 sannan an sanya dawo. To wanda yake farar hula in yayi ai bai kamata kawai flow member wanda bai zamanto kowa ba, ai bai kamata ya guna guni ba. Yawa abubuwan da ake samu a yanzu ma kaga an yi, an samu, an yi wane ne, duk saboda tawassuli da manzon Allah ne. Idan an tashi addu'an a buɗe da yin salati, in an tashi rufewa a rufe da yin salati, sai ya zamanto an samu ijaba, wanda ya zamanto ɗaya daga cikin hanyar da ake samun ijaba ne wato a bisa a gaggawa insha Allah. Wa yawma
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Na'am, wa yawma yu'radu allazina kafaru 'ala an-nari qalu alaysa hadha bil haqqi qalu bala wa rabbina qala fazuqul azaba bima kuntum takfurun. Allah tabaaraka wa ta'ala ce wa yawma, wato a wannan dai wuni ana nufin ranar tashin kiyama, yu'radu allazina kafaru 'ala an-nari, za a bijiro da 'yan wuta, ga su suna ganin wuta. Allah tabaaraka wa ta'ala ce afasihirun haza am antum la tubsirun, wannan ma sihiri ne ko idanun naku akwai rufi, akwai dundumi ne a kansa, ba kwa gani da kyau? A duba shi ma sihirin ne. A duniya duk abin da aka yi kuce sihirun, kahanatun, shi'irun, iftira'un, maganganu, jefaffun maganganu, bokanci ne, dabo ne, a tatsuniya ne, to wannan ma sihirin ne. Sai a tambaye su alaysa haza bil haqq, wannan shi ma ba gaskiya ba ne?
Sai su ce qalu bala wa rabbina, sai su ce na'am, haka ne, wa rabbina, muna rantsuwa da Ubangijinmu. A yau kam sun yadda cewa Allah shine Ubangiji, saboda haka ba su ɗauki tarayya sun dangana wa Allah Tabaraka wa ta'ala wurin bauta ba. Sai su ce haka ne, mun tabbatar gaskiya ne. To ma me ya kawo ku wuta tun farko? Alam yatikum nazir, mai gargaɗi bai zo muku ba ne? Ya aka yi ka saki hanyar aljanna ka taho zuwa wuta, me ya kawo ka? Sai qalu bala qad ja'ana nazir. Eh, ka san kai lahira ba a magana biyu. Eh, ba a maganan wani da barbaru, wani kwana, wani wane ne, duk babu. Sai ai haka ne, wallahi manzanni sun zo kuma sun mana duk abin da ya kamata su yi, wato sai dai kan walakin haqqat kalimatu azabi alal kafiri, wato kalmar azaba ta tabbata kan wanda ba su yi imani ba, wanda suka yi butulci. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to fazuqul azaba bima kuntum takfurun, ku karɓi wannan azaba, wato ku dandana wannan azaba bima kuntum takfurun, wato da abinda ya saboda abinda kuka kasance kuke yin butulci a kansa, wato ma'ana al-ihana, wato azaba ta walakanci, ta kunyatawa, ta kaskanci, wato shi za su haɗu da shi a wannan ranar. Wannan haka abun zai kasance. Wai ba a ce musu masu shiga azabar ba, sai aka ce fazuku, wato ku dandana. Shi dan adam wato idan sun shiga azaban, kaman dukkanin hawasul khams, abubuwan da suke da shi na kama abubuwa, wato abin da ake kira sensory organs, hawasul khams. Shi dan adam yana da abubuwa guda biyar. In abu yana nan zahiri ne, zaka iya ganin sa, zaka iya dandana shi, zaka iya jin sa in abun murya ne, zaka iya sansanawa in kamshi ne, zaka iya shafawa in abu ne wanda ya zamanto wato a wani halitta ne wanda ya zamanto yake da aradi da sauransu. To waɗannan abubuwa guda biyar, kamar an ce ne su ga azaban, su ɗanɗana azaban, su sansana azaban, su ji azaban, su shafa azaban. Wato shi azaba lahiya, saboda haka zuƙu ya zo a wannan wurin, ta ko'ina azaba ne. Shi yasa ‘yan wuta su hidimarsu lahum min jahannama mihadun wa fawqiha gawash, ta kowane shimfiɗan na wuta ne, mayafin ma na wuta ne. Yadda ka san ai shimfiɗa, akwai shimfiɗa na gado wadda ake shimfiɗawa bedsheet, a samu kuma blanket a ruhu. To shi wanda aka shimfiɗan wuta ne, wadda aka saɗi ma wuta ne. Wato saboda shi Allah Tabaraka wa ta'ala wala yu'azzibu azabahu ahad, da wurin azaba ba wanda zai iya yin azaba irin na Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka duk wannan ana inzari ne, ana gargaɗi ne domin su san haka, su kiyaye Allah, Allah kuma ya kiyaye musu, bi ma'ana ya ba su abin da ya dace da su. Na'am, fasbir.
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
Na'am, fasbir kama sabar ulul azmi min ar-rusuli wala tasta'jil lahum ka'annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbasu illa sa'atan min nahar balagh hal yuhlaku illa al-qawmul fasiqun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fasbir ya rasulullahi, kai haƙuri, kai haƙuri ala aza qaumika, akan cutarwar mutanenka, wato magabata wanda suka gabace ka, ƴan uwanka manzanni sun hadu da wahala, sun hadu da jarrabawa daban-daban. Wani daga cikin annabawa a kashe shi Allah ya dawo da shi, a kashe shi Allah ya sake mayar masa da ransa. An ce sanda aka yi haka so 40, su ba su bari ba, Allah bai bari ba. Saboda shi dan adam in ya lalace sai ya zamanto wani annoba mai zaman kansa. Kaga dai mutum ya mutu a sake dawo masa da rai, ya zo ya ci gaba da aiki, a sake masa ta'addanci, kuma yana manzo daga cikin manzanni na Allah Tabaraka wa ta'ala. Wani daga cikin manzanni an kama shi, an raba shi gida biyu da zarto, yadda ka san ake raba katako da zarto, haka aka raba shi gida biyu, yana annabin Allah. Saboda haka abubuwa da dama sun faru na cutarwa, amma kuma wato fasabaru, wato sai suka yi haƙuri. To kai tunda kai ne jagoransu, kai ne shugabansu, kai ne sayyidul awwalina wal akhirin, fasbir kama sabar ulul azmi minar rusuli, kai haƙuri.
Kamar yadda ‘yan uwanka nan masu azama, masu ainihin tabbatuwa da ƙarfin, wato ƙarfin zuciya da ƙarfin niyya da cijewa da dagewa da jajircewa, to kai ma ka zamanta haka ya Rasulullah a cikin wannan lamari. Minar rusuli, na daga cikin manzanni, waɗanda su ne waɗannan dai guda biyar, wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Ga annabi sallallahu alaihi wa sallam, ga annabi Nuhu, ga Annabi Ibrahim, ga Annabi Musa, ga annabi Isa alaihi salatu wassalam. Waɗannan kowanne yayi gogayya da wani abu na wahala. Annabi Ibrahim ya isa, annabi Nuhu mu ga irin wahalan da ya sha da mutanensa. Wazi kaɗai na shekara 950 yayi, yana yi a sake a yi, a yi, waɗannan za su tafi, in za su tafi su gaya wa 'ya'yansu da jikokinsu, akwai wani dattijo da muke shan wahala da shi, mu ma haka muka gaje shi wurin iyayenmu, to ku sa hankali, kada ya raba ku da abin da kuke kai. Shikenan yayi wannan, yayi wannan shekara 950. An ce annabin Allah annabi Nuhu ya shekara 40 ya zama annabi, yayi wa'azin shekaru 950, sannan bayan dufa ne shekara 40 a duniya, kaga yana da sama da shekaru 1000. Wannan duk yana cikin hidimar aikin Allah wato. Amma har izgili suke masa lokacin da yake kera jirgin ruwa, shi an gaya masa za a yi ruwan dufana, yana gyara jirgi wanda zai ɗauki jama'a da sauran halitta. Sai aka zo aka ca, to yanzu maganan isar da saƙon Allah amma babi na manzanci an ga baya ci kenan, an koma aikin kafinta. Abinda suka ce ai sara najjaran, ya koma kafinta, ai ya bar aikin Allah. Eh, ya ga abun ba zai kai ba. Kaga ko sana'a mutum yake yi, ya ga abun baya ba da riba, baya ba da ma'ana, dole sai ga mutum yana neman wani canji. Wai ai ya canja ne saboda ya ga abun ba zai haifar da da mai ido ba, saboda izgili. Wannan duk haka suka yi ta fama. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, kaga sanda aka ɗauke shi aka jefa shi wuta, wannan aka sa shi a wuta, amma wutan ya zamanto masa bardan wa salaman, ga sanyi, ga sanyin ma na aminci. Ya zamanto aka bijiro da shi zuwa ga wannan wutan, wutan ta kasa tasiri saboda sirrin da ke tare da shi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa wutan ta kasa tasiri, saboda shi annabi jikan Annabi Isma'ilu ne, Annabi Isma'il kuma jikan Annabi Ibrahim ne alaihi salatu wassalam. Sai ya zamanto haka aka yi, ba abunda wato tajulu fiha falasta ta tariku, ya zamanto yana kai kawo a cikin wutan baya konewa sallallahu alaihi wasallam, wato saboda sirrin da ke cikin shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To wannan ya zamanto kai haƙuri akan haka, fasbir kama sabar ulul azmi minar rusul wala tastajil lahum, kada ka musu gaggawa ya Rasulullah, wato kada kai gaggawa, ai azaban la muhalata za ta sauka. Wato shi Allah baya gaggawa saboda ba a tsere masa. Shi mutum in yana tsoron wani zai tsere masa, sai ya ƙara, sai ya dan ƙara speed, ya dan ƙara sauri. To shi Allah Tabaraka wa ta'ala duk halitta, duk halitta ba za su iya tsere masa ba. Saboda haka duk inda aka zaga aka zagayo, mutum yana cikin wato kulawa da control na ainihin janibin Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda babu kaidi a kansa. Wala tastajil lahum ka'annahum yawma yarawna ma yuwaduna, kaman dai ranan da za su ga abun nan da aka musu alƙawari na azaba a lahira, dulihi, saboda tsayinsa, za su ce lam yalbasu fi dunya, wato za su ce ba su zauna a duniya ba, fi zannihim, a cikin zatonsu, illa sa'atan min nahar, sai awa ɗaya daga cikin awowi na wuni. Idan sun je lahira suka ga tsayin a fitinan da ke faruwa na ainihin azaba, sai su ce ai duk zaman da aka yi na duniya awa ɗaya ne. Eh, awa ɗaya aka yi, wato saboda an shiga hali ainihin na wahala. Min nahar balag, Allah Tabaraka wa ta'ala haka ya ce, haka abun yake. Ai wato wannan wa'azi abun isarwa ne wanda ya kai makura, ya kai matuka akan ainihin isarwa. Balag, fa hal yuhlaku illa alqawmuz zalimun, illa alqawmul fasiqun. Shin akwai waɗanda suke halaka ne idan azaba ta zo in ba fasikai ba? Ai fasikai su suke halaka, saboda alkharijuna an da'ati ba'da hazal balag, wanda suke fita cikin umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala bayan an yi wannan isar da wannan sako. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka, ya kai manzo ka isar musu da wannan sako. To an isar musu, da aka isar musu kuma sai ya zamanto ba su yi amfani da shi ba. Idan an ba da sanarwa, misali za a yi shara irin na ƙarshen wata ɗin nan, ba an ce kada a fita sai ƙarfe 10, sai mutum ya fita kafin ƙarfe 10, aka kama shi aka masa hukunci, in task force ne suka sa masa tara, aka yi abin da aka yi, waye cuce shi? Shi ya cuci kansa. Ma'anan bayanin da aka yi a gidan rediyo da kafofin watsa labaru cewa za a yi abin nan, Kuma ya ɗauka wasa ne, ko kuma haka kawai ake zaune ba tsari a cikin rayuwa. To saboda haka in an duk taron da aka masa ba cuce shi ba, shi ya cutar da kansa. To bayan manzanni sun zo, annaba sun zo, manzanni sun zo, an wuce wannan wurin, daga ƙarshe mutum ya rabu da shari'a ya kama wani abun da bai da amfani sunansa gunki, to ya fada halaka kuma ya yi wa kansa mummunan tanadi. Saboda haka wato ba zai, kada ya zalunci, kada ya zargi kowa, wato shi ya zalunci kansa da kansa. Na'am. Suratu Muhammad.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد
Sallallahu alaihi wasallam.
وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum wallazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam huwa al-haqqu min rabbihim kaffara anhum sayyi'atihim wa aslaha balahum. Za mu shiga wannan sura, suratul Qitali ko suratu Muhammadin, duk sunan wannan sura ne, wato sura ce wadda ita kuma za mu ga yadda take, wato da irin bayanan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kunsa mana a ciki. Wato sura ce ta Madina, duk da akwai aqwalu, wasu sun ce surar Bakiya ce, akwai wasu kuma sun ce surar Madina ne, amma akwai wasu ayoyi wadda suke ciki wadda suka zamanto na Makka, kamar yadda aka san haka yana faruwa. Wannan sura ta fara da Bismillahir rahmanir rahim. Dama ƙarshen wannan sura, inji Shaykhul Islami radiyallahu ta'ala anhu, haɗe yake da farkon wannan sura, wato fa hal yuhlaku illa alqaumuz zalimun illa alqaumul fasiqun allazina kafaru wa saddu an sabilillah. Kama an ce ba masu halaka sai wanda suka zamanto fasikai, wanda suka fita umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Suwaye fasikan? Sai Allah ya ce allazina kafaru wa saddu an sabilillah, su ne wanda suka kafirta, suka yi butulci, suka kin imani, wa saddu kuma suka kange mutane wato taurin shiga ta farkin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ita wannan sura wadda ta kasance tana da ayoyi ko 88 ko 89 a bambancin riwayoyi, wadda ya zamanto na qurra'u, wadda ya zamanto haka na faruwa. Bismillahir rahmanir rahim. Muna fara da sunan Allah Ar-Rahman, wadda ya zamanto mai gamammiyar baiwa, wa kana wadda ya zamanto zu rahmatin shamila, mabocin rahama mai gamewa, wadda rahmati wasiyat kullu shay, rahamarsa ta wato yalwaci komai da komai, kowa da kowa ya shiga. Ar-Rahim, wadda shine kuma yake da rahimiyya keɓantacciya a lahira, wa kana bil mu'minina rahima, wadda ya zamanto mai jin kai ne a lahira, kasatan a keɓance lil mu'minina. Allazina kafaru wa saddu an sabilillahi, waɗannan da suka yi kafirci, bi ma'ana suka yi butulci. Ke asalin kalman kufru a larabci shine wato mutum yayi butulci. Me butulci? Mutum a masa wato alkhairi shi ya saba, yayi wani sharri, wato a yi wa mutum abin da ya kira a masa dare, a yi masa rana, shi ya yi dare ko yawwa, wato ya canja abin da aka masa, wato an masa alkhairi shi kuma ya akasin alkhairi, to shine butulci. Sun butulce, sun yin imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, wa saddu an sabilillahi, kuma suka kange mutane wato daga shiga addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Nan abu biyu suka yi, wato su ba su yi imani ba, kuma sun hana wasu su yi imani. Wannan shine mummuna abu, mutum ya dora ya bata, ya kuma zai zamanto yayi silan wasu su ma su bata. Wato kamar yadda da hadisi ke ce mana, man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati. Duk wanda ya kasance ya kirkiri wata hanya mai kyau, wato yana da lada, wanda ya bi shi akai yana da lada har tashin kiyama. Wanda kuma ya zamanto ya kirkiri wata hanya mai muni, wato falaihi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamati, yana da narkon azaban kirkiran wannan abu, wanda suka yi koyi da shi suna yana samun commission akan abun da ya kirkira su, ko kuma suna ɗauke da abun da suka yi na zunubi.
Nan ma har zuwa tashin kiyama. To shine sai ya zamanto waɗanda suka yi kafirci suka zamanto suka kange mutane shiga tafarkin Allah, shine al-islamu. Wa Allah Tabaraka wa ta'ala ce adalla a'malahum, aikin su ya ɓaci, aikin su ya lalace. Yadda masu imani za su yi aikin alkhairi su tura lahira, Allah ya ajiye musu. Wa Allah Tabaraka wa ta'ala yana ce mana wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallahi. Abunda kuka aikata na alkhairi za ku same shi wurin Allah, ba abunda zai taba shi, babu ko wani abunda zai taba shi ya zamanto ya masa tawaya ya rage shi. To waɗanda kuma ba su yi imani ba fa Allah su ya abun yake ya ce a su ba maganin su. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Sun gabatar da abun da suka gabatar na aiki, Allah ya ce sai muka mai da abun wato haba'an mansura, muka mai da shi ƙura abun shekewa. Yadda kan sa ƙura zai tashi a sheke ƙura, haka duk ayyukansu Allah ya zamanto ayyukansu bai zamanto karɓaɓɓe a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Allah ya gaya mana cewa wato a ƙarshen kusa da ƙarshen suratul Kahfi, wato akwai mutanen da suka zamanto aikin su ya lalace, wa hum yahsabuna annahum yusinuna sun'a, amma suna tsammanin kamar suna kan wani abu mai alfalu, abu mai ma'ana, abu wanda ake samun lada a kai. A'a, amma aikin su ya riga ya lalace. To lalacewan aiki shine ya zamanto an riki duniya kadai, an manta da lahira, an ƙi yin imani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa akwai bayin Allah wanda ya zamanto suke bibiyan aiki, wanda ya zamanto yake aiki na lahira. Wa man kana yuridu harsal akhirati nazillahu fi harsi, wa man kana yuridu harsad dunya nutihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Wanda ya zamanto yake son sakamako na Allah akan hidimar lahira, Allah ce za mu bashi. Da dama mutane sun rabu gida huɗu. Akwai wanda duniya kaɗai yake nema, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Allah ya ce akwai da suke ce Allah duniya kawai suke buƙata a ba su. Allah ya ce za mu ba su gwargwadon yadda muke so, ba gwargwadon yadda suke so ba. Amma dai wa ma lahum fil akhirati min khalaq, kamar yadda a nan a suratul Shura Allah ya ce mana wa ma lahum fil akhirati min nasib, ba su da rabo saboda ba su nema ba. Wannan kashi na farko kenan. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kashi na biyu suna cewa Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka tseratar da mu shiga azaban wuta. Allah ya ce wannan kuma kashin su na biyu, su ne kashi na biyu. A na uku akwai waɗanda su kuma suna neman wato suna neman zatin Allah Tabaraka wa ta'ala ne a cikin abin da ya shafi janibi yardan Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa minhum man yashri nafsahu ibtiga'a mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad. Akwai wanda yake jin kaman ya sai da kansa wato ta wurin neman yardan Allah, inda zai ba da kansa ya sai da kansa ya ɗauki wannan dukin ya zai zamanto ya samu yardan Allah, to zai aikata haka saboda waridwanun minallahi akbaru, yardan Allah shi yafi komai. Sannan bayan wannan akwai waɗanda su kuma Allah suke nufi. Wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Akwai wanda su kuma Allah suke nufi, maganan wuta, maganan aljanna, maganan duk baya cikin hidimar su. Ai hidima samun aljanna karamcin Allah ne, yawa kuma aljanna da wuta duk ba sifan Allah a ciki, duk halittan Allah ne. Saboda haka wasu suke ta in zaka bauta Allah ka bauta masa a matsayin shi ya cancanci ka bauta masa, wato ya zamanto bila khawfi niranin wala qasdi jannati, ba saboda wai don kwadayin aljanna ko don tsoron wuta ba, a'a ya ce a bauta masa kuma ya cancanci a bauta masa, sai ka bauta masa kawai. To daga nan kuma sai ya baka duk abin da ya dace, wato da kai sai Allah ya zamanto aminna a baiwa ya ba da wannan. To idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirya wa halittarsa irin wannan tsari, kamar yaro ne misali, kace masa yayi abu kaza da zaka fita, amma in kaga dama kar kai, ka bari sai na dawo. In yana da hankali zai yi ko ba zai yi ba? Ya kamata yayi, domin in ka dawo daga inda ka je din, haduwar ba za ta yi kyau ba, ba alfalu. To irin waɗannan ne ke faruwa da kafirai. An Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce su yi, amma sawa'un ko ku yi ko kar ku yi duk ɗaya, to dai su yin da in sun gane, amma in ba su yi ba kuma shikenan. To kaman haka ne ya zamanto shi Allah Tabaraka wa ta'ala tsakaninsa da halitta. Shi yasa ma wanda suka san Allah suke Suke wato komawa wurin Allah gaba ɗaya, ba sa waiwaye a cikin tafiya. Wata rana wani bawan Allah, wani wali, ya ga yaro mahaifiyarsa ta buge shi. Yaron sai ya fito yana kuka, ita uwar ta ja ƙofar ta rufe, yaron ya ta kuka a wurin. Can daga baya kuma sai dai dan abin sai ya motsa na tausayawa, shikenan sai ta buɗe, sai ta kira shi, ta je ta masa wanka, ta bashi abinci, ya ci, ya kwanta ya bacci. Shi wannan wali sai ya ta kuka, ya ta kuka. Aka ce, "Akarmakallahu, me?" Ya ce, "Malam," ya ce, "wallahi da mutane sun san Allah kamar yadda yaron nan ya san mahaifiyarsa," ya ce, "da kowa ya huta." Yaron nan da uwarsa ta ture shi waje, ta ce tafi, ta kulle ƙofa, ya tafi ko bai tafi ba? Bai tafi ba, sai ya zauna a ƙofa. Har ta sauko, daga ƙarshe ta dawo da shi. Ya ce, to da mutane za su jajirce a halaran Allah Tabaraka wa Ta'ala, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baka kana nan, bai baka ba kana nan, ya ce to da mutane sun huta. Amma saboda mutum da'iman wasu abubuwa na wahamu, na ribibi da na rikici sai su shiga kwakwalwar mutum. Shi yasa wani lokaci idan mutum ya mai da sika, ya mai da ainihin confidence ɗin shi akan mutane, sai Allah ya kunyata shi. Sai kaga mutum ya ga wani wanda ya kamata ya masa wani ihsani, shikenan ya masa magana ya ce ban manta ba, a sake masa magana ya ce ina sane. Zuwa wani lokaci ya ce abun fa mu ma haƙuri muke fa. Yawwa, kaga an fara kai wani gaba kenan. To da ya nema a wurin Allah, sai Allah ya masa abu biyu, ya ɗauki soyayya da tausayawa sai ya jefa cikin wannan zuciyar wannan mutumin. Sai ce, mun ko ba gari ɗaya kuke ba, ana zaune, sai ce, ni ya labarin wane ne? Ce ai yana nan. To ya yanayin sa? To abubuwan da alhamdulillah. Kai, wane ne ya kamata a masa wani abu, kana da number? Zai ka ce ya kira ni. Ana kira shi kenan, daga ce turo mini account, daga account ya shigo kuma kaga gari ya waye. To irin wannan yasa bayin Allah suke mai da hankalinsu gaba ɗaya wurin Allah, wato su nema wurinsa. Allah ya dafa mana, Allah ya bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gyara mana lamuran mu zahiran wa badinan, Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya mana gwaggwabar falala a wannan wata. Duk abin da zai zamanto mana kasassaba ko wani darjewa na diga-diga a tafiya, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana, ya kiyaye mana mutuncin mu da masoyan mu da addinin mu. Abin da ya zamanto mana barazana na abin da ya shafi tsaro da tattalin arziki na wannan ƙasa, Allah ya tausaya mana dan alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gyara mana. Wadda kuma ake amfani da su don wannan abun, in masu shiryuwa ne Allah ya shirya mana su, in ba masu shiryuwa ba ne kuma Allah ya sa abin da ya dace da su, Allah ya musu abin da ya dace da su. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdari al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.